Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 8. Hamra ma wuri ta samu gefensu ta zauna, har lokacin Baffa bai koma ciki ba. Hasali ma yana zaune a wurin yana jira su gaida shi, ai ba dukiya suka fi shi ba. Rahama kuwa ta yi ƙeƙamma a kan baƙi, ta tsaya kamar ta haɗi ta ɓarya. Sai kallon su take kamar mayya, gashi ta ko gaisuwa ba iyawa ta yi ba. Inna da ke rawar kai ta dubi Hamra ta maka mata wani kallo, sannan ta ce, "Ni ke Hamra'u, wace irin ya ce? Kin wani je gefen su kin zauna? Shegiya, zo ki je gidan Alhaji ga Gidiba, ki sayo musu ruwa da lemon kwalba. Saura ki tsaya iskancin da kika saba wurin Nasman." Sosai ran Hamra ya ɓaci, jin yadda Inna ke ƙoƙarin ɓata ta gaban jama'a. Jama'ar ma waɗanda suka ɗauki rayuwarta da muhimmanci. Kamar za ta yi kuka ta miƙe, za ta karɓi tsohuwar wanke ɗin da Inna ke miƙo mata. "Bar shi kawai, a ƙoshe muke, kuma ba zama muka zo ba," Ummi ta faɗa fuskar ta ɗaure. Da sauri Inna ta ce, "Haba Hajiya, ki haƙuri mana, ‘'ya'yan namu ne wallahi ina, musamman wannan mai siffar mayu. Rahama, zo ki amso musu kawai, sun ji ƙazantar Hamra, sun ce ba su shan wanda za ta karɓo." Cikin ƙunar rai Yaya Hamid ya buɗe baki zai yi magana, Ummi ta jefa masa kallon gargaɗi, kamar zai yi yaya. Haka ya gimtse bakinsa yana hararar Rahama da ta zuba masa munanan idanuwanta a nan. "Kai Inna, gaskiya kin san fa ba abin da zai kai ni gidan su Nasman, tunda ƙiri da muzuru ya ce baya so na, wannan shegiya mayyar yake so." Ta faɗa tana riƙe da kunkumi tare da jefawa Hamra kallon mai nuna zallar tsana. Su Ummi dai nasu aikin kallo ne wannan lokacin. Da ƙyar Rahama ta karɓi kuɗin bayan Baffa ya sa baki. Ummi dai ranta ya gama ɓaci. Haka Yaya Hamid, shi kam wani zazzafan huci yake fitarwa yayin da ya haɗe fuskarsa ta mau. Tausayi da kuma ƙaunar Hamra sun mamaye kowace kusurwa ta jikinsu. Ji suke kamar su ɗauke ta su fice da ita, tunda bisa alama sun ga mutanen nan ba ƙaunarta suke ba. Ummi ce ta saisaita fushinta, ta kalli Inna tana sakin murmushin da iyakarsa leɓe ne. Ta ce, "Ba mu gaisa ba ma kin ga, ina kwanan mu?" Baki washe Inna ta ce, "Wallahi kin ga kuwa, ni wallahi rikicewa nake in nayi baƙi, musamman in idanuwan mayyar yarinyar nan Hamra'u na kaina." Ta idasa tana mai nuna Hamra da ido. Numfashi Ummi ta sauke don sosai ranta yake zafi. Da a ce Inna ta san da haka, da babu shakka ba za ta zagi Hamra gabanta ba. Kau da fushin nata ta yi tana faɗin, "Mu za mu wuce. Dama waɗanda suka kaɗe Hamra ne jiya ta fita markaɗe. Sai ki faɗi kuɗin bokiti da waken awarar da ya zube." Babu kunya Inna ta ce, "7,000 ne." Zaro idanuwa Hamra ta yi, jin Inna ta saki layi. Kallon da ta ga Inna ta sako mata ya sa ta mai da kanta ƙasa. Ummi ce ta buɗe jaka ta zaro kuɗin da ya kai 20,000. Tun kafin ta miƙo Inna ta yi sauri ta ƙarasa tare da miƙa hannu. Da murmushin takaici Ummi ta bita tare da damƙa mata kuɗin. "A yawwa, ai haka ake so. Ga shi da yanzu na yi wa kaina baƙin ciki. Yawwa, na gode Hajiya, har da ƙari ma." Ummi bata kula ta ba, ta ce, "Mu za mu wuce, sai an jima." "To, a jima da yawa, Allah ya tsare." Sun tashi za su tafi kenan Humaira ta yi hugging Hamra, tana faɗin, "I will miss you, sister. Insha Allah yaya zai saya miki waya, muna communicating, kin ji? Bye." Ta sake Hamra wacce ke famar gyaɗa kai yayin da zuciyarta ta gama karaya. She loves this family with all her heart, amma babu yadda za ta yi. Dole su rabu tunda dama haɗuwar rana ɗaya ce sila. Trolleyn kayanta Yaya Hamid ya ajiye gabanta cikin karyewar zuciya ya ce, "I am sorry, sister, I will be there for you forever insha Allah. Ga kayanki nan, sai na zo ko?" Da ƙyar ta iya furta, "Na gode." Sannan ta yi waving masa hands nata kamar yadda shi ma yake yi. Daga haka suka bar gidan. Yaya Hamid na fita Inna ta yau kan Hamra tana faɗin, "Tsinanniya, yau dai na ci albarkacinki, shegiya, meye kuma a jakar? Zo mu buɗe na gani." Inna ta kai hannu za ta ɗauka, haka Rahama da ke jiran fitarsu. Da sauri Hamra ta janye jakarta, tana faɗin, "Ba ku isa ba kuma, wannan mallaki na ne." Baki buɗe Inna take kallonta, yayin da uwar saurin hannu ta riga ta kai mata tare da buge bakinta. "Lallai Hamra'u, yau kin nuna min kin riƙa. To bari ki ji ko meye a ciki, baki isa ki riƙe ke kaɗai ba. Shegiya ‘yar baƙin ciki, kamar ba ta silata kika samu ba. Ina ce dai ni na aike ki, da za ma ku haɗu ne?" A matuƙar fusace Hamra ta ce, "Ya ishe ku haka, ni na gaji da abun da kuke min, wallahi ba zan bayar ba."
Tana faɗar haka ta suri jakarta sai ɗakinsu, ta fito da tsoffin kayanta da suka gama mutuwa da watso su kan Rahama. Ga wannan in kina so. A hasalar Rahama ta yi kan Hamra, sai dai Baffa ya riƙe ta, yana murmushinsa wanda babu alkhairi ko kaɗan a ciki. Rabu da ita shalele, bar mata, na san ba zai wuce tufafi ba ne a ciki. Kin san me? Kunnenta ya kama ya raɗa mata wani abu, tuni ta saki fuskarta tana dariya. Da kallon mamaki bot Inna da Hamra ke bin su, sai da ta yi dariya mai isar ta tukun ta dubi Hamra, ta harare ta sannan ta yi mata gwalo. Daga haka ta rungume Baffa, wanda yake bin Hamra da kallon tsana. Su Inna iyayen gulma babu shiri ta ja hannun Baffa suka yi ɗaki. Can sai gashi ta fito tana dariya da habaici, wanda ita dai Hamra ko kallon innar bata yi ba. Ɗaki ta koma ta zauna tare da fashewa da wani ɗan marayan kuka, wanda babu shakka dole zuciyar mai sauraronsa ta karye. Ina ne makomata? Ta tambayi kanta. Zuwa yanzu ya kamata na fara tsara rayuwata. Zamana cikin wannan gidan tamkar rufe tukunya ne babu komai a ciki, a ɗaura ta kan wuta. Babu yadda hakan zai yiwu, dole zan samar wa kaina makama da shamaki daga miyagun nan. Da wannan tunanin ta ɗauko sauran kuɗaɗen da suka rage mata cikin wanda Nasman yake bata a baya. Wannan kenan. 2 days later, Baffa, Inna da Rahama suka samu bulalansu ba tare da wani laifi ba. Suka jibgi Hamra son ransu har sai da jikinta ya farfashe. Ga yanayi na zafi, abun will not be easier for her. In ta saka kaya haka za ta ji kamar ana mitsinin jikinta, amma ya ta iya. Haka ta saka doguwar riga ta zauna a ɗaki, tana dizgar kuka tare da zancen zuci. Yaya Hamid da Humaira ne suka kawo ma Hamra ziyarar bazata, ziyarar da ta karya duk wata gaba ta jikinsu, zukatansu suka raunana lokaci guda. Yanayin da suka riski Hamra ya sa zukatansu tunzura da ganin sun ɗaukar mata fansa. Da yake daga Inna har Rahama a ɗaki suka zauna, Baffa kuma baya nan, ya sa suka ci nasarar fita da ita ba tare da sanin kowa ba. Kai tsaye asibiti suka wuce da ita, da ƙyar aka karɓe su saboda dukan ya fita a babi na hankali da tunani. Wanke wuraren da suka farfashe aka yi, shi kanshi Dr. Yusuf wanda ya duba ta ɗin sosai ta tsaya masa rai. Haka ya tafi ya bar su da tarin tambayoyi barkatai cikin ransa. Bayan an wanke ciwon, kai tsaye gidan Ummi suka nufa. Bayan sun nuna mata kasa zaune ta yi, take ta kira 'yan sanda ta ce su haɗu a Matsango, ita kuma direba ya kai ta. A babban layi suka haɗu da 'yan sandan. Take suka nufi gidan Inna tare. Kwankwasa ƙofa ɗaya daga cikinsu ya yi tare da maka sallama. Amsawa aka yi ana faɗin, "Waye? Ku fito ku gani." Rahama ce ta fito. Fuskokin da ta gani sa ta juya da sauri tana ƙwalla kiran Inna. Inna! Wallahi 'yan sanda ne suka zo. ‘Yan sanda kuma? Inna ta tambaya a tsorace. Da kai kawai Rahama ta amsa mata tare da saurin nufar bayi saboda yadda cikinta ya murɗa. Tsabagen tsoro, maimakon Inna ta saka hijabi ta fita, ita ma sai ta shiga ɗaki tana zazzare idanuwa. Ganin suna ɓata musu lokaci ya sa Ummi shiga a fusace, daidai lokacin da Rahama ta fito daga bayi hannunta riƙe da buta. Ganin Ummi da ta yi ya razana ta ƙwarai da gaske, hakan ya sa ta ƙwalla kiran Inna da ƙarfi kamar wuyanta zai ɓalle. Da sauri Innar ta fito, ganin Ummi ita ma ya sa hantar ta cikin kaɗawa. Ummi ce ta ɗage labulen da ke mashiga ta yi wa 'yan sandan alama da su shigo. Bayan sun shigo, da ƙyar aka tafi da Inna, sai kuka take tana magiyar a yafe mata don Allah, ba laifinta ba ne, Baffa ne ya saka ta. Da aka buƙaci ta faɗi inda Baffa yake, sai ta ce ita sam gara a tafi da ita. Police station kai tsaye aka nufa da ita, lokacin har Yaya Hamid ya gama cike ƙorafinsu. Take aka shige da Inna cell aka ajiye ta. Concrete warning Ummi ta bawa 'yan sandan da kada a bada belinta har sai ƙungiyar kare hakkin ɗan adam sun shiga cikin zancen. Daga nan suka koma aka ci gaba da kula da Hamra. A can gidan Inna, Rahama sai sowa take tana ihun ta shiga uku. Cikin ikon Allah wuraren azahar sai ga Baffa ya shigo. Turus ya yi ganin Rahama kwance a ƙasa tana sauƙi ajiyar zuciya. Da sauri ya ƙarasa wurinta yana jijjiga ta. Shalele, lafiya? Cikin muryarta da ta dashe saboda kukan da ta yi, ta ce, "Sun tafi da Inna." A matuƙar tsorace ya ce, "Sun tafi da Inna? Su waye?" "'Yan sanda." Ta ba shi amsa. Kamar bai ji ba ya maimaita. "'Yan me kika ce?" Cikin muryarta da bata fita ta ce, "'Yan sanda Baffa, sun tafi da Inna." Bai jira ya ji mai za ta ce ba, ya fice da sauri ya haye babur ɗinsa ya ja sai police station. Ko da ya je ya sanar da su wadda ya zo domin ta, babu ɓata lokaci, 'yan sandan suka yi arresting ɗinsa. Direct shi ma aka wuce cell da shi aka fara cin ubansa. Su Ummi ba su zo ba sai washe gari. Lokacin da aka fito da bot Inna da Baffa, idanunsu sun raina fata. Da aka tambaye su ko sun san laifin da suka aikata, suka ce a'a. Inna dai da sauri ta ce, "Ni na sani."
Polis ɗin da ya tambayar ya murtuƙe fuska kamar a filin daga, ya ce, "Ina jinki, faɗi laifin mijinki ya ji, ya ce shi bai sani ba, kuma kin ce shi ya saka ku." Hawayen wahala na silalowa daga idanun Inna, ta ce, "Wallahi shi ya saka ni, da ni da Rahama da shi muka buge ta." Murmushin mugunta polis ɗin ya yi, ya ce, "Ka ji dai mai ta ce? Me za ka ce a kai?" Baffa ya ce, "Wallahi ofisa, sharrin shaiɗan ne da ƙaddara, amma ba za a sake ba." Shut up! Polis ya daka masa tsawa, ba iya Baffa ba, hatta Inna jikinta ɓari ya ɗauka. Ai ba nan zaka zauna kana ba da haƙuri ba, zaka ce this is your first time? Shatin dukan da ya fara gogewa a jikinta fa. Duk jiyan ne aka yi? Cikin alamun rashin gaskiya Baffa ya ce, "Wallahi Hajara ce, ba ni ba, ka tambaye ta ni ba, yi min shiru na ce." Ni yanzu babu abin da zan ce gaskiya. Abin da na sani ɗaya shine ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da kuma yara za su shigo zancen. Dan zan miƙa ku hannunsu, ku musu bayani. Kuka Inna ta fashe da shi tana faɗin, "Don Allah ka mana rai ofisa, ka taimake mu, ku yi haƙuri ba za ta ƙara faruwa ba. Kaga, wallahi ni ko Hamra'u zan iya bawa haƙuri, ni kam na tuba na bi Allah. Dama can ga shaiɗanin da yake zuga ni, amma can asali ni mai ƙaunar Hamra'u ce. Wallahi ofisa sharri take min, ni ba na zama a gidan ma, ku yi wa Ubangiji ku yi haƙuri ba za a ƙara ba. Tyson, Aliyu, ku mayar da su cell. Ok sir. Suka sara wa ogan nasu, sannan suka ja su Inna suka yi cell da su, sai ihu suke. DPO kansu Ummi ya dawo yana faɗin, "Allah dai ya kyauta, amma ni na yi tunanin yadda zamani ya waye ba a samun irin miyagun mutanen nan da ba sa tausayin yaro. Kawai in ɗa ba naka ba shikenan sai izaya da bauta?" Numfashi Ummi ta sauke ta ce, "Wallahi ni kaina abun ya ɗaure min kai. A ce mutane kamar babu zukata a ƙirjinansu? Anya wasu za su wanye da duniya lafiya kuwa? Gaskiya wasu kan ba a magana, amma dai ko ma yaya ne, insha Allah za su san sun yi child abuse. Daga kansu za a buga misalin da duk duniya babu wanda zai ƙara ƙoƙarin kwatanta makamancin abun da suka yi." Ummi ta dubi DPO ta ce, "To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.